Taslima ana cewa Atamma, kuma ni ne ladanin masallaci, nake kula da shi duka. Kuma masallaci wanda ya gina shi Muhammad Zakariya, yanzu na da shekara 600. Babana shine ladanin wannan masallaci, ya daɗe kuma ciki, aƙalla ya kai shekara 30 da wani abu. To da ya rasu, ni kuma sai na kama, ni kuma yanzu aƙalla na kusa shekara 15 na. Yau wannan taga da babu wuta ita ce sai a buɗe ta kamar solar, hasken nan na rana na shigowa daidai wurin da liman yake hutuba ta farko. In yayi ya ƙare ta huɗuba ta farko sai ya zamna, in ya zamna ya jima kaɗan kuma sai tashi ya koma ya yi ta biyu. Wannan gudan inda ake aza ampli ne na masallaci, wannan gudan kuma inda in yayi hutuba ta farko sai ya zamna bisa shi ya huta. Da wannan tsohuwar rijiya ce, tun can da take ne, tsohuwa ce rijiyar. To wannan ita kuma inda mai martaba Sarkin Abzin ta nan ne yake fitowa, akwai ƙofa daga can gidan shi wadda ta fito ta shigo nan cikin masallaci, sai shigo nan daga shi sai maharabban shi. Ai ka san daga wannan cikin wurin inda liman yake, in ka shiga kai tsaye sai ka miƙe cikin shi, kana iya ka miƙe ciki daga cikin kororon wannan. Ziyara gaskiya mutane bari inda ba su wanda ke son musulmi gaskiya. Kai daga wajen su har daga Yaman zuwa su kai Morocco, Nigeria, Algeria, Chad, Burkina Faso, duka kai tubarkalla duk ƙasashen ga yawanci wanda suke maƙwabta suna ziyarto su. Tafi wa'annan daga can sabon wani inda muka daidai inda liman yake zuwa nan ƙarshe safu bakwai a akwai. Wa'anga daga baya ne wa'annan falo wannan babba da ka gani daga baya ne aka ƙara shi. Ai ka gani yanayin su ma ba ɗaya ba ne da shi da wanga duka ga yanayin su ɗaya. To duk wa'anga yin su aka yi wa'annan, wa'anga duka ƙari.
A yau Agadas ta bunƙasa a matsayin garin kasuwanci, sannan kuma cibiyar sufurin sinadarin uranium da ake haƙowa a kewayen. Akwai gine-gine masu tarihi da ƙawa da suka haɗa da babban masallacin Agadas wanda ya samo asali tun shekarar 1515, amma aka sake gina shi a fasalinsa na yadda yake a shekarar 1844. Fadar Kawalin wanda yake hotel a yanzu da kuma fadar sarkin Agadas. Haka kuma birnin an san shi da kasuwar raƙuma da azurfa da aikin fata.
Hasumiya amfanin ta zuwa sama kira ake sama. Kamar yanzu ran Juma'a a ƙarfe 1 ba minti 20 nake hawa sama. Sai in kira na farko. In na yi shi na farko ina can sama na Juma'a ina diba da 1:30 ta yi daidai. Ina ganin liman ya taho. Daga can ya taho da gidan shi, ina tsinka shi ya taho da gidan shi. Sai ya zo har ya shigo nan, ya shigo cikin lungunan nan na Agadasawa namu. Ina ganin shi hanyoyin da yake biyowa. Sai ya zo nan bakin masallaci ya shiga. In shiga ya shiga in ya juma kaɗan, da ya juma kaɗan kaɗan sai in tashi in kira kiran sallah, in kira uku ne, kira uku. Banda na farko wannan, in an yi wannan kira uku, sa'annan daɗa sai ya fara hutuba. Kamun in sabko in zo ya hutuba ta farko, yana zuwa can yana hutuba ta farko. In zamna ya huta ya tashi ya koma ta biyu, in yayi ta biyu sa'annan daɗa sai in tashi daɗa sai a daidaita sahu, daɗa sai in tada iƙama ya yi sallah. Duka inda shekara 3 duk sai an bi shi gaba ɗaya an shahe shi. Yanzu wannan ma kana ganin bana ne aka yi shi, bana ne aka yi shi wanga shahe. Duk sai an shahe shi gaba ɗayan shi, sai an shahe shi da laka. Mai martaba shine gaban abu, shi ke magana, in yi magana da sannan gwamnati, shi za ga gwamnati in ta yi abin nan kuma daɗa daɗa mutanen gari kowa mai ƙoƙarin shi na kawowa. Akwai wanda ya kawo kuɗi, akwai wanda ya kawo kuɗi, sai sa a kawo laka a zuba. Ma'aikata ga suna a zuwa ta aiki.
An samar da birnin Agadas kafin ƙarni na 11, kuma a hankali ya zama birnin buzaye mafi muhimmanci, wanda ya ci gaba da samun mamayar haɓakar cinikayya a tsakanin ƙasashen da ke kewaye da shi. Birnin har yanzu yana samun baƙuntar ayari da suke kawo gishiri daga Bilma. A shekarar 1449, Agadas ta zama masarauta, sannan daular Songhai ta mamaye ta a wajen shekara ta 1500. A wannan lokacin, birnin yana da yawan jama'a da ya kai kimanin mutum 30,000, kuma cibiya ce mai muhimmanci da ayarin kasuwanci ke wucewa tsakanin biranen Afirka ta Yamma zuwa Kano.
Agadez ta ƙasa ce abu ne wanda yake ta gargajiya. A can farko ma, kasan shi a gini ma Ya tayi yanzu wajen kala uku na laka ne kuma. Na farko wanda muka tardo, shi ƙunƙu ne ma ake dunƙulawa na gargajiyan na da. Ƙunƙu ne da azaru aka yi. Shi kuma wannan ginin namu, abin da ya sa aka riƙe shi. Yanzu komi zahin da aka yi, komi gajartar gini namu na gargajiya bai zahi. Haka a ɗari ne ma za ka yinsa daidai kai. Yanzu na bayan wanda ya zamanto shi ne na zamani ga da aka shiga yin biragina, brick. Ka gane? Shi ne ake yin da shi, shi ma na laka ne duka aka yi. Kala kala ne. Kuma har ya zamanto yanzu na ukun ba a sa ice, ana yi ne haka nan ake yi da birgi ne, har yau shi ma dai na lakan ne aka yi. Sirrin kasan lakar ta da ba ɗaya ba ne da na yanzu. Mutanen da akwai laka ta kirki, kuma gyaran da aka mata sai an tsuma ta. Laka ke sa ta asali tana da danƙo, sai an tsuma ta kala kala ke. Akwai fara, akwai ja, wadda ya kamata a gama ta, a sa mata kiyawa ta tsuma. Ba kamar yanzu, dalilin yanzu abin da ya saɓa ba haƙurin a gyara ta, ana gaugawa a yi ne. Shi ya sa ka ga wancan tana da jimiri sosai ta da. Dan ruwa sun buge ta ma sauka kaɗai suka yi, ba su komi, tana da kiyawa, tana da taki ta sha. Lakar ke waccan dai irin ta da babu. Baƙar laka wadda yake na da danƙo. To mutane na yanzu gaugawa gare su, in kake ka tsaya ka musu wadda suke, sai dole sai ka musu wadda suke so ke. In kana son ka kan ka fara tada ginin ka tukun, abin da za ka fara in ka kawo ka yi block, ka yi birgi tukun. Shi ne za ka kawo. Sa'annan ne daɗa za ka fara gini. Bayan birgi akwai azara in an kai wurin rihi, akwai tabarmi. To su ne abin da ya kamata a samu. To kamar in ka yi yana wannan faɗi, akwai wasu a nisa, kamar a sa azara wuri na da nisa an tarbakin kuwa. Kama wurin ya yi faɗi haka. Ka san akwai wanda yake azara ke kaɗai tsawonta ake sawa. Akwai wanda yake sai an sa ike tsaka sa'annan a gilma. To wadda ka ga tana taushi ba ta da wannan babban ike wanda aka ce ma kuri muke ce mishi. Babban ike wanda ake sa a tsaka, sa'annan sai a ratsa itace bisa. To wannan in aka yi shi shine ba ta motsi. Kuma ko da ike guda ya karye, ba abin da za a samuwa. Tunda akwai tumfafiyar da ake gilmawa bisa. To ka ji abin da ya sa. In ba tumfafiya ne sai ka ji yana motsi. Amma ba komi ba za a yi, bai da ƙasa da yawa.